Muna gaishe ku masoya, Allah bar mu ya bar muna masoya gaba ki da insha Allah. Daga naku Halilu Shaibu, fata alkhairi. Labaru dumi-dumi da dumi-dumin su da zahi-zahin su. Ambasadar ta Nijar ta muka masa oga 'yan Nijar. 'Yan Nijar, duk inda kuke, da Allah ku bi huri ku zamna, ko ba 'yan Nijar ba, duka 'yan ƙasar Afirka. Duk inda kuke, ku bi huri ku zamna. Kamu wanga da ake yi ya bambanta da sauran kamummuka. Matsalan yau a yi, gobe a yi, jibi a yi wani waje. Don ka ina da kyau duk inda kuke 'yan ƙasashen Afirka, ku bi ku samu ku ɗan zamna inda kuke, ku ɗan zamna ku huta. In kana ɗan abincin ka ma ka ci, in baka da ma kai ɗan haƙuri, lokaci ne zai wuce. Akwai bambanci don saboda wannan kamu da ake yi ya bambanta da sauransu. To yana da kyau duk inda kuke 'yan ƙasashe, ku bi ku ɗan zamna. Kar ka ce kai ta yawo, ka zamo kana neman ana neman ka. Yana da kyau duk inda kuke ku ɗan wuri ku ɗan futa. Allah ya buɗe alkhairi, kuma waɗanda an ka kama Allah shi fidda su lafiya. Sannan magabata ku kuma da ke cikin ƙasashe na cikin ƙasar Libya, magabatan mu, da Allah ku hanzarta ku sa hankali cikin abu. Waɗanda an ka kama gas su kasance suna kame suna kulle. Yana da kyau, Allah shine mai komi, amma kuma kuna da jagoranci a gare ku, ƙoƙari ku saka wannan jagoranci. Matsalan waɗanda an ka kama, ku sa hannu, in Afirka za a maida su, a ɗauke su a kai su ƙasar su. Don kuma da hidda su za a yi, da wanda adda laifi da wanda bai da laifi ba sa zama guda. Abun ne kama an yi shi a dunkule, wa zai ce maka ina miye problem ke? Babu wanda zai ce maka miye problem ke, sai in masu ƙasa sun fito sun faɗi miye problem ke. To Allah ya buɗe mana alkhairi ɗan ƙasar Afirka, ya muku fata alkhairi ɗan ƙasa nuka duka na duniya, ɗan duniya, muna gaishe ku, muna muku fata alkhairi. Allah ya buɗe mana alkhairinsa kuma ya ba mu lafiya da zaman lafiya ga baki ɗaya. Yadda kuka ga abubuwan suke tahe a halin da ake yanzu, duniya ce ga ta nan ta taho, ta taho, duniya ce ga ta nan ta kunno kai, kunno kan da ta yi, sai dai mu koma ga Ubangiji rahama Allah mu sarki, mu roƙi Allah, Allah ya sa mana alkhairi, kuma sannan Allah ya shige mana gaba. Mu roƙi Allah, Allah ya kawo mana sauƙi, saboda abubuwan da muke runguma ne, muke runguma mu mutanen duniya muke tayi, shi yasa komai yakan zo babu sauƙi a gare shi, babu sauƙi. Komai yakan zuwa ya zo ba sauƙi, ba sauƙi. To amma me, mu koma ga Ubangijin rahama, komai zai taho, Ubangijin rahama Allah madaukakin sarki zai kare mana shi, ba zai same mu ba. Allah ya sa mana alkhairi nan ƙasar duniya, duka duniya da alkhairi. Allah ya tsare mu, ya kare mu daga shirin mashiranta. Allah ya kare mu daga shirin azzalimi ko azzalimi. Allah ya kare mu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Duk wanda kuke 'yan ƙasashen duniya, duk da kuke, ina muku fata alkhairi. Kama da 'yan Saudiya ne, 'yan Zazzare, 'yan Libya, 'yan Cameroon, Chad, su kama da Italiya, Switzerland, su Birtaniya, Faransa. Halilu Shaibu yana muku fata alkhairi. Allah ya tsare mu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya da baki ɗaya. Harate TV tana muku fata alkhairi. Ina gaida masoya, Allah ya ƙara mana masoya, Allah ya ƙara mana san manzon Allah, tsira da amincin Allah. Hada wasu ila lakum.